Cikin riya, ayyuka a yi su ba don neman yadda Allah ba, sai don mutane su yaba mutum. Wannan haɗari ne, Allah ka tsare mu da wannan musiba.
Suna iya zuga ka.
Nan ne jama'a da yawa suke asara ayyukansu.
Ka ruɗe kanka.
Saboda haka mi hattara, mi taka. Misali, wasu na ganin cewa duk wani aiki na ana ce mai baqiyatu salihat.
Ba shi kenan ba.
Wanda ƙarshe mun yi bayanin maganganun malamai ya fi 30.
Sai tsare maka.
Amma daga ƙarshe malamai suna nuna cewa dai wa'annan abubuwa da ake magana na baqiyatu salihat ɗin nan, kamar shi Imamu Tabari wanda ya tafsirin Tabari ya ce anna aulal aqwal, mafi kyawun zance, mafi kyawun zance, mafi girma wurin dacewa shine wanda suka ce jami'u amal khair, duk wani aikin alkhairi ana ce mai baqiyatu salihat.
Yawa. Sannan kuma yana Ya
Wanda muka manta muna dai shafi na 25 a namba na 3. Mun yi na farko cewa ita wannan baqiyatu salihat annaha ahabbul kalam ila Allah. In kana neman zance da yafi kowanne soyuwa da Allah yake so, babu kaman baqiyatu salihat, sune subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. A wata ruwayan ya ƙara da haka, amma anan ya tsaya nan wurin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kana cewa subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, walhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, wala ilaha, babu wani abun bauta da gaskiya, illallah, sai Allah shi kaɗai ake bauta, wallahu akbar, Allah shine mafi girma. Ko sallah za mu yi ba, in mutum ya zai tada sallah ya ce Allahu akbar, kana nuna babu wani abin da ya kai girman Allah daraja da matsayi. Don haka ka ƙyale shi, ka bashi, ka shiga cikin sallah, ba ka tunanin komai, ka ce Allah shine mafi girma. To ya kuma za a same ka kana sallah kuma kana tunanin wani abu mummuna?
Ba ku san maganan kuɗi.
Wannan zuciya ce, sai mutum ya ƙoƙari ya karkade zuciyarsa idan zai shiga ibada, dan kar ta za ta mishi wannan tunanin ya lalata mishi ibada, shi ya rage mishi lada. Dan za a yi sallah bayan liman guda, ka ga mutane kowa da ladan da yake samu, lada 27 ko da 5, amma za ka samu wani ya samu 10, wani ya samu 7, wani ya samu 25, wani ya samu duka.
To aka ce me Menene akwai?
Saboda me? Gwargwadon natsuwarka a sallah, gwargwadon ladanka.
Kaza da kaza da kaza.
Allah muke roƙo mana muwafaka. Shi yasa Imam Tabari yake cewa Aula al-aqwal, mafi wato dacewar zance shine wanda suke cewa duk wani ayyuka na alkhairi, li'anna zalika kulluhu min as-salihat, dan dai aikin na alkhairi ne Allah ya yarda ayi, to ai abun kirki ne.
Nake fama da ita. Ala bil ilmi
Aikin da kai gobe kiyama, wa alaiha yujazi wa hisab, akan wannan aikin za a yi maka sakamako, a baka lada. Saboda haka mutum ya dage. Shi yasa Qur'ani ke cewa wal baqiyatu salihati, wal baqiyatu salihat shine ba'dan duna ba'din fi kitabin, yake cewa Yace kuma akwai bayani da yawa akan wannan. Abin da ake so mu gane, baqiyatu salihat duk wani aiki na alkhairi ana ce mai baqiyatu salihat. Amma dai wa'annan su ne wanda musulma ya bayani: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah muke roƙo mana muwafaqa gaba ɗaya. Saboda haka ambaton Allah yana da muhimmanci gaya. Shi yasa a cikin falala na wannan baqiyatu salihat ɗin nan, Allah ta yake magana a cikin Alqur'ani girma girma, yake cewa: "Fazkuruni azkurkum", ku ambace ni, inji Allah, sai in tuna da ku kuma. Wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahr min al-qawli bil guduwi wal asal. Yace kuma ku ambace ni, zan ambace ku. Sannan kuma wazkur rabbaka fi nafsika, dinga ambatan Ubangijinka a cikin ranka, ka tuna da shi, harshen ka na motsi, kana mai kankan da kai, kana mai tsoron Allah. Ba ka yi a birkice ba, kana ihu, kana tsalle. Wannan ba ibada bace, ba ibada bace. Saboda haka ana son natsuwa. Shi yasa ma ko addu'a za ka yi ko zikiri za ka yi, ka yi shi a asirce. Addu'an nan ya fi ma karbuwa, ba wanda yake ji sai Allah. Kana yi kana motsa harshenka, to Allah ta'ala zai amsa maka, amma ba gigice ba. Dunal jahar min alqawl, ba ta kana bayyana ba, kana daga murya. Kayi da safe da yamma, bil guduwi wal asal. Wala takun min al-ghafilin, kada ka zama cikin gafalallu, rafkanannu, wanda za a samu bai ambaton Allah. To in ka riƙe wannan baqiyatu salihat, sai ga mutum ya zo rasuwa, amma ƙarshen kalmar la ilaha illallah ne, ya samu rabo mai dimbin yawa. Me yasa muka ce haka? Saboda hadisin musamman da yake cewa: "Man kana akilu kalamihi fi dunya la ilaha illallah", duk wanda ya zama ƙarshen maganarsa a duniya la ilaha illallah ne, dakal janna. Annabi ya ce ya shiga aljanna ma ya gama. To sai mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ba lafiya, ciwon ajali, ga wani farin ruwa ya fara zuba, alama cewa fa ana ban kwana da duniya. Ko yanzu akwai wasu alamomi ba a jikinmu da Allah yake nuna mana ba ka kusa tafiya ba. Wa zai gaya mana ɗaya daga ciki? Na malam furfura, dan kai baka da shigo ka ya je kalle ne ya ce furfura, kai ma za ka zo, lokaci ne. Wani ku akwai jikin ma ya canja gaba ɗaya, ka guju haka. Wallahi wannan furfura tana ciki, gashi ya fara canjawa, ana nuna maka alama maka kasa ganewa. Akwai kaya na bankwana suna ta zuwa, cutuka ga sunan daban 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 daban. Kana cin komai a ce kada ka ci kaza, kada ka ci kaza, kada ka ci kaza. Ana tafiya, ana tafiya, ga lokacin na ta ƙara tafiya, kwanan ka nake karewa ba. Kuma shi lahiran nan ba za ka je ta ko kai yaro ne ƙarami. Na wani na tunanin cewa har yanzu ba da sauran shi. A'a, jinjiri ma gashi an haife shi ya mutu. Ko ba samu? Ban san ko a unguwar ku kuma dai mu samu. Wani ma zai zo ba ran ma tun daga ciki ma ya mutu. Saboda haka wallahi mai yawaita wayannan kalmomi za su taimake mu duniya da lahira. Allah ta'ala ka taimake mu gaba ɗaya. To idan mutum ya ce la ilaha illallah ba lafiya, ku ƙyale shi, ka sake mai wata magana. Don annabi ya ce wanda ya zama ƙarshen maganarsa a duniya la ilaha illallah ya shiga aljanna. Sai ya ce la ilaha illallah ba lafiya, zai tafi zuwa ga Allah ta'ala. Sai kuma ya ce bai koma zuwa ga Allah ba, sai da Allah ku dan bani ruwa in sha. Yanzu ƙarshen maganar shi me? Ku bani ruwa in sha, ba la ilaha illallah ba ne. Sai a sake maimaita don ya ɗauka ya samu da mai albarka. Domin wasu abubuwa ne wajen guda 18, in Allah ya taimaki bawa ya samu ɗaya daga cikinsu, wallahi ya rabota. Har mu suna cewa ma ko tambaya a kabari ba za a mishi ba. Wanda ya mutu yana kalmar shahada, wanda ya rasu goshin sanan yana zufa, alama ce bawan Allah ne. Amma da ka za mu ce dan aljanna ba ne ba. Wanda kuma ya mutu da mardusil, shine tuberculosis nan, tarin fuka, shi ma bala'i ne, musiba ce mai girma. Idan bawan Allah wannan ya zama sanadiyar mutuwarsa, ana mai fatan zai samu rahama Allah. Mace ta rasu sanadiyar haihuwa, ita ma ana tunanin ta yi shahada. Ga sunan dai wasu abubuwa ne wajen guda 18. In Allah ya taimaki bawa yana ɗaya daga cikin wannan abubuwa ya samu kansa a ciki, to ya gode ma Allah. Shi yasa idan mutum ya faɗa riba ce, ku ƙyale shi da surutu. Wani sai ɗan karen surutu ya zauna ya dinga ba damu mara lafiya, gashi ya yi kalmar shahada zai tafi zuwa ga Allah tabaraka ta'ala, amma sai dame shi da surutu, sai ya zama ƙarshen maganarsa wani abu ne daban ba la ilaha ba. Amma da ya faɗa ku bashi, in ya cika da wannan to yana daga cikin baqiyatu salihat, ayyuka ne wanda mutum zai ga sakamako gobe kiyama mai yawa. To shi yasa ya ce na farko ita ce mafi soyuwar zance a wurin Allah. Babu zancen da Allah ya fi so fiye da wa'annan kalmomi: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar.
Na biyu muka ce annaha ahabbu ila Nabi sallama, manzon Allah ya fi son wannan kalmomi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, min ad-dunya wa ma fiha, da duniya da abin da yake cikin duniya gaba ɗaya, mata'ud duniya, komai da ka sani yake cikin duniya, matan da ke ciki, motocin da ke ciki, gidajen da ke ciki, komai, wannan kalmomin sun fi wannan gaba ɗaya. Amma Allah ya taimake kana yi ko kana tunanin wai kai baka da kaza, baka da arziki, kai an to an baku. Wani ya ce dai kaɗa musu ƙura kawai a tafi, shi ya cire ne ma da samun alheri gaba ɗaya. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. To za mu tashi a na uku ne ko? Ya ce na uku daga cikin wa'annan kalmomi na baƙiyatu salihat, ana so idan kana faɗar su ka dinga hararo wa'annan abubuwan da za ka samu a wurin Allah. Na ɗaya dai ka gane cewa kana faɗan wani zance wanda ya fi soyuwa a wurin Allah. Na biyu, kana faɗan wani magana wanda ta fi soyuwa a wurin musulma da duniya da abin da ke cikinta. Na uku, annallaha astafaha wa ikhtaraha, Allah ta'ala shine ya zaɓi wannan kalma, shine istafaha wa ikhtaraha, ya dora ta akan sauran abubuwa, shine ikhtiyar, zaɓi daga Allah. Duk kalmomi ne kusan guda ɗaya. Shi ma akwai dalilin ma'anar cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓi wannan kalmomi baqiyatu salihat, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Allah ya zaɓe su fiye da sauran kalmomi a rayuwar mata duniya. Shi yasa ma Allah yake cewa wal baqiyatu salihatu. Kun ga kalmomin nan wanzazzu wanda mutum zai same su gobe kiyama a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, khairun inda rabbika, sun fi alkhairi fiye da sauran ayyuka a wurin Allah. Thawaban, in dai ana maganar lada shine thawaban wa khairan amala. Saboda haka kuma su ne mafiya alkhairi, abin da ya kamata mutum ya yi gurin samu gobe kiyama, ba duniya ba. Ba hana ka nemi duniya ka ba, ba aya tana nuna cewa a'a banda duniya aka nema, amma ka ta shagaltar da kai ka manta da lahira ka, shine kawai abin da ake nufi. Ka nemi duniyar ka, amma dai kada ka manta da lahirarka, ka manta da irin wayannan azkar masu tsada. Allah ya ba mu ikon yi. Abu na huɗu yake cewa daga cikin wayannan kalmomi na baqiyatu salihat, abin da za kamata mu hararo, anna man qalaha, duk wanda ya faɗi wannan kalmomi su ne subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, shine anna man qalaha, duk wanda ya faɗi wannan kalmomi marratan, shuɗi ɗaya, kace subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kaga sau ɗaya kenan. Duk wanda yake bai faɗe su ɗaya shuɗi ɗaya, yake cewa tuktabu lahu 90 hasana, zai rubuta mai lada ɗaya bayan ɗaya har guda 90. Wa tuhattu anhu 90 khati'a, kuma a goge mai kurakuransa da ya aikata tsakani da Allah. Allah zai yafe mai zunuban shi gaba ɗaya, wanke shi ya koma tarwai. Wannan ba ƙaramin daraja ba ce. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu dage mu yi abin da muke iyawa, yana taimaka mana gaya. Domin idan mutum ya yi wannan zai samu lada mai ɗimbin yawa. Ƙarƙashin wannan shi ma akwai faɗin musulma da yake cewa inna Allah astafa min al-kalami arba'a, Allah ya zaɓi wasu zantuka guda huɗu. Cikin dukkan zantuka Allah sai ya zaɓi wayannan guda huɗu, sun fi kowanne daraja, sun fi soyuwa a wurin shi. Shine dalilin na nan ba na hudun nan. Yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce inna Allah astafa min al-kalami arba'a, Allah ya zaɓi cikin zantuka guda huɗu, shi ya zaɓa, shine istafaha waqtaraha. Subhanallah, kalma ta farko da Allah ya zaɓa tafi kowace kalma soyuwa a wurin shi da daraja, babu kaman subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Ka dinga maimaita wannan kawai, wallahi Allah zai zaɓe ka, ya zaɓe ka cikin bayin Allah. Nan ba kowa yake iya yi ba, ga sauƙi, amma sai wanda Allah ta'ala ya agaje shi. Kana subhanallah walhamdulillah na biyu kenan, wala ilaha illallah na uku kenan, wallahu akbar, Allah shine mafi girma. Allah da kansa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ya zaɓi wasu kalmomi guda huɗu, su ne subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, walhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, wala ilaha illallah, babu wani an bauta da gaskiya sai Allah shi kare, wallahu akbar, Allah shine mafi girma. Allah shine mafi girma. Wayannan kalmomin ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaba. Ko da an tambaye ka wanda kalmomi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi so kuma ya zaɓe su suka fi kowane kalmomi, Zancen da za ka yi duka wayannan kalmomin wallahi sun fi. Da za mu daure mu haƙura da zagin mutane, da mun huta mu dinga wannan abubuwan. A majalisar ku ya zama cin naman mutane ake yi, ka koma gefe guda ka yi musu nasiha, in ba zuba ka bar wurin, don ba haka ba za ka shiga cikin zunubi kai ma. Kana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, harshen ka na motsi, ba sai ka faɗa kowa ya ji ba, saboda ka guji riya a cikin aikinka. Nemi wasu da yawa suna ɓata aikin cikin riya. Za ga mutum yana zikiri amma sai ɗauko tafkekin tasbaha yana tafiya yana ja, a ce wani mai ibada ne. Idan ya yi don haka bai da lada a wurin Allah. Shi yasa mu yi komai don Allah. Ya ce man ƙala subhanallah, duk wanda ya ce subhanallah, kutiba lahu 20 hasana, sai a rubuta mai lada kuma a wani hadisin wajen lada guda 20, wa hudda 20, kuma a kankare mai lada zunubi 20 sayyi'a. Wa man qala Allahu akbar, duk wanda ya ce Allahu akbar, fa mislu zalika, kutan ƙwace haka za a bashi ma, a bashi lada 20, a kankare mai lada zunubi 20. Wa man qala la ilaha illallah, duk wanda ya ce la ilaha illallah, fa mislu zalik, shi ma za a bashi kutan kwacin wannan ladan 20 ya faɗa, a bashi lada guda 20, sannan a kankare mai zunubi kuma guda 20. Wa man qala alhamdulillah rabbil alamin, duk wanda ya ce kuma alhamdulillah rabbil alamin, yake cewa min qibali nafsi, ya faɗa a cikin ransa, kutiba lahu salasuna hasana, sai an bashi kuma hasana guda 30. Wa hudda anhu salasuna sayyi'a, sannan a kankare mai kuma mugayen zunubai da yake aikata munana. In muka duba Sahihu Targhib a hadisi na 1554 ya kawo wannan ƙarƙashin namba ta 4 kenan, inda yake cewa wannan zikiri, wannan baqiyatu salihat, anna Allah astafago a na huɗu ne muke ko, cewa Allah tabaraka ta'ala ya zaɓi wa'annan abubuwa, sannan kuma za a ba da wannan daraja mai girma ga duk wanda ya aikata haka. Shine na huɗu. Duk wanda ya ce za a bayi na farko, a wata ruwaya za a bashi lada 90, a kan kare mai zunubi 90. Sannan kuma a wata ruwaya sake cewa kuma duk wanda ya ce subhanallah za a rubuta mai lada 20, a kan kare mai zunubi 20. Wanda ya ce Allahu akbar, shi ma kwatankwacin haka za a bashi lada 20, a kan kare mai laifinsa guda 20. Wanda ya ce la ilaha illallah, shi ma za a bai kwatankwacin haka, lada 20, a kan kare mai zunubinsa guda 20. Wanda ya ce alhamdulillah rabbil alamin, yana faɗa a kokon zuciyarsa, harshensa na motsi, za a rubuta mai hasana guda 30, a kan kare mai kuma zunubansa guda 30, cikin Sahihu Targhib. Allah ya ba mu ikon yi, don abu ne daga Allah. In Allah ya taimaki mutum sai ga yana yi, bai gajiyawa gaba ɗaya. Sai na gaba, anna kulla wahidatan minha sadaqa. Duk wannan kalmomin nan da muka ambata guda hudun nan, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, a wata ruwaya ma wala haula wala quwwata illa billah, wajen biyar kenan. Yace anna kulla wahidatin minha, kowanne ɗaya daga cikin subhanallah ɗin nan ɗaya kenan, walhamdulillah biyu, wala ilaha illallah uku, wallahu akbar huɗu, wala haula wala quwwata illa billah biyar. Kowanne ɗaya daga cikin minha sadaka, yana matsayin sadaka ne. Kamar yaya? Kai Allah bai baka dukiya ba, sai ga wani yayi sadaka, ga wani ya kawo ruwa, Allah saka mai da alkhairi. Kai baka da shi, da kaga in mai dabara ne ana kawo ruwan nan ana ajewa, me ya kamata kai? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kai ma ka samu ladan sadakar da ya samu ba tare da naira ba. Ka gani yanzu wannan Allah kaɗai zai biya shi ba. Wallahi kada mu rena, dan babu sadakar ta fi sadakar ruwa a musulunci, babu ita daraja a wurin Allah. In dai ruwa ne to ya fi komai ɗaukaka a wurin Allah, sadakar shi ya fi komai saboda muhimmancin ruwa. To sai wani ya ba da wani abu, ko ana ginin masallaci ya ɗauki dukiyar shi ya ba da, kai baka da shi, baka da ƙarfin da zaka yi shiga kai kuma, sai ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wallahi Allah zai baka ladan kai sadaka kai ma, kamar yadda aka ba wancan bawan Allah. Ba abin da wancan bayan Allah suka ji ba kenan, talakawan nan na Madina da masu kuɗi suka je suka kai ƙarar su wurin manzon cewa fa zahaba ahlud dusuri bil ujur, masu kuɗin nan sun tafi da lada manzon Allah sallama. Duk abin da ake sun tafi su ayi ibada, ga sallah, ga azumi, ga zakka, da kuɗi ake, mu ba mu da kuɗin zakkan, ga aikin haji da kuɗi ake, ba mu da kuɗin aikin haji, sun tafi da komai ya manzon Allah, mu me za mu yi ne? Yace to ku je ku dinga subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Suka je suka dinga yi dan su kamo masu kuɗin nan, masu dukiyar nan.